Tashar Kundin Shahara.
Kafin mu ci gaba, muna son mu jaddada abin da muka faɗi jiya na cewa muna roƙo ga gwamnatoci, ba ma wai a'a wai gwamnatin jihar mu kaɗai ba, gwamnatoci kawai muke wannan roƙon. Abubuwan da muke gani waɗanda suke faruwa a wuraren tarurruka da ake yi, sannan mutane an shiga tsakaninsu a masallatai, wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Mu muna jin tsoro kada ya zamanto tsokalar Ubangiji ake, kada ya zamanto cewa fa ana tsokalar Allah. Ba zai yiwu ba a ce ka bar kasuwa tana ci, ana loda mutane a motoci, don muna gani akan hanya mutane suna cunkusuwa cikin mota, suna mammatsuwa a kan layin karɓan kuɗi a banki. Duk waɗannan guraren ana zuwa a yi harkokin da duk ake. Kasuwar nan watakila in an buɗe ta tun ƙarfe 6, watakila har 6 na yamma za ta je, mutane suna ciki, suna yawo, suna sayan abin da suka ga dama, suna kasuwancinsu. Amma abin takaici shine masallaci a ce maka an rufe shi. Masallatayya suna nan a rufe, amma kasuwanni suna nan a buɗe. Ana buɗewa a shiga mota a yi lodi a kama hanya, amma masallatai suna nan a rufe. Ɗakin Ubangiji aka kama aka rufe. Gwamnoni, muna gaya muku, billahi lazi, ku tanadi irin amsoshin da za ku ba mu Allah. Ku tanadi amsar da za ku ba mu Allah akan wannan. Ku tanada. Amma a hana mutane su yi sallah ta jam'i, sannan a bar su su ta kasuwanci, shine yafi haƙƙin Allah? Wannan wani irin hankali ne? Yau inda duk cewa aka yi misali kowanne ma ya zamanto ba a shiga, to amma ai ba haka lamarin yake ba. Saboda haka gwamnatoci su zamanto kawai su ba wa mutane mask, wannan na sawa a bakin, ya zamanto cewa mutane sun sa, amma a bar su yadda suke ko cikin kasuwar ba a sa wannan mask ɗin, wannan abin marfin bakin ba a sa shi. Amma yaya suna nan suna ta harkokin suna, sannan masallaci. Wallahi dole mutane ne su yi ma gwamnatocin fassarar cewa ba sa son addini ne. Wallahi dole mutane su musu wannan fassarar. Dole a musu wannan fassarar. Saboda ai ga kasuwannin nan ana kallon su, ga su nan ana kallo. To amma masallatai suna nan a rufe, su tanadi irin amsar da za su ba ma Allah. Ni ban sani ba, amma nassin Qur'ani da yake cewa waman azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika lam ma kana an yadkhuluha illa khaifin. Tabaraka wa ta'ala fa cewa su waye ne azzaliman da babu irinsu a duniya? Azzaliman da babu irinsu sai dai ai daidai da su. Su ne mimman mana'a masajidallahi, waɗanda suka hana masallacin Allah an yuzkara, a ambaci sunan Allah a ciki. Wasa'a, suka yi aiki fi kharabiha, wajen rusa masallacin. Ai malamai sun tafi, ko mai abin nan Jassas mai Ahkamul Qur'an, ai cewa yake ba wai sai an rusa ginin masallaci ba. In an hana, ai dama raya masallaci da me ake raya masallaci? Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Ai masu raya masallaci su ne waɗanda suka yi imani da Allah. To kuma su da suka yi imanin, me suke a ciki in sun raya masallacin? Shine su yi sallah, su yi karatun Alkur'ani, su yi azikirinsu, su yi azkar ɗinsu, su yi duk abin da za a yi a masallaci na ibada, a ambata sunan Allah, a ɗaga shi. Allah ya ce ba wanda ya fi waɗannan zalunci, mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Sun yi aiki don rusa masallaci. Duk masallaci sun zama rusassu yanzu. Wa sa'a fi kharabiha. Ula'ika, Allah ya ce waɗannan da aka hana su shiga masallaci aka mayar da su suka tsaya, ai lam yadkhuluha, ba sa shiga masallacin illa khaifina, sai dan jin tsoron Allah yasa suke shiga. Akwai wanda ya shiga masallaci dan neman kuɗi ne? Hasali ma an hana ciniki a ciki. Me ya kai ka masallaci? Khaifina, tsoron Allah kake.
Manzon Allah ma cewa idza ra'aytumur rajula ya'wi fil masajid fashhadu lahu al iman. Idan kuka ga mutum yana tattaruwa kullum yana zaune a masallaci da alƙur'aninsa da sallolinsa da ɗan carbinsa yana azkar da wasu abubuwa da kaga duk kaga waɗannan mutanen suna yi, fashhadu lahul iman. Manzon Allah ya ce ku shaida masa yana da imani ne. Ai Ubangiji ya faɗi wasu a cikin suratul Tauba, ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A wasu mutane a cikin masallaci suna son su tsarkaka ne daga barin dattin zunubi, daga barin datti irin na shirka. Waɗannan mutanen suna so, wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah yana son waɗannan mutane. Gwamnatoci su sani ahabbul buqa, mafi soyuwar guri a duk duniya, ofishin gwamna baya ciki. Ahabbul buqa, mafi soyuwar guri, gidan sarki baya ciki. Ahabbul buqa, gurin da ya fi soyuwa a gurin Allah, masalla abin nan gidan dan majalisa baya ciki. Gidana baya ciki da nake magana, gidan malami baya ciki. Allah da ya tashi ya ce ahabbul buqa, gurin da na fi so a bayan ƙasa, ko ka ce ahabbul buyut ko ahabbul diyar, gidan da ya fi soyuwa, ɗakin da ya fi soyuwa. Manzon Allah ya ce almasajid, masallatayya, gurin da Allah ya fi so jama'a shi aka rufe. Kasuwa kuma manzon Allah ce mana yayi matattarar shedan ne, sharrul majalisi al aswaq, mafi sharrin wurin zama a duniya kasuwa, wa turuq, da bakin hanya. To sai muka buɗe guraren da suka fi ko ina sharri, muka rufe guraren da suka fi ko ina alheri. To ni wallahi ina jin tausayin mu, daga mu har gwamnatocin mu ina jin tausayin mu. Billahi allazi, abin da watakila zai biyo baya Allah kaɗai ya sani. Wannan magana tamu a kula da ita, ba maganar siyasa ba ce, maganar addini ne. A kula da ita, muna faɗa a kula da ita, a kula da wannan maganar. Kada a yi watsi da ita a ce kaga garda wannan, kada a yi watsi da ita. Wallahi muna jin tsoron abin da zai biyo baya. Da gaske muke faɗan wannan magana, muna jin tsoron abin da zai biyo baya. Gwamnatoci gaba ɗaya ake magana. To gara wasu ma, don na yi magana da wani malami a nan Bauchi, na ce ku kuna sallar juma'a ne? Ya ce a su ma ba sa yi. Na ce to amma kuna? Ya ce sauran salloli duka ana yin jam'i, amma ba a tarawihi, in an yi sallar isha sai a fita. Na ce to akwai dama dama, don shi ma dama dama ne yauwa. Amma ni abin da yake bani mamaki shine in je kasuwa in same ta a cike, kowa yana harkarsa, ba a ce corona ba a gurin, amma sai a masallaci. A nan ne corona take? Zan je kasuwa in ga kowa yana harkarsa. Ko shekaran jiyan can na shiga kasuwa da gangan, na je na gani yara 'yan dako, yara 'yan wane ne, 'yan kasuwa da shaguna da wane ne, kowannen social distancing ba a bayaswa, kuma ba kowa yake sa mask ɗin ba a bakinsa, wannan abin nan ɗin. Saboda haka ni a ra'ayina gwamnati na fi tunanin ta matsa a sa mask, a bar mutane su yi harkokinsu, kowa ya sa, kuma a wanke hannu, a bi ka'ida, a yi wannan, a bar mu mai sallah. 10 na ƙarshen Ramadan suna ƙoƙarin kunno kai, lokacin da manzon Allah yake ƙara ɗamara, ishtaddal mi'zar, ya ɗaura abin nan kwarjalle, ya tsaya, ai kaza ahlahu, ya tada iyalansa, ai ta fuskantar Ubangiji. Kun rufe. Ai ko addu'ar da ake muku na da ake Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah ya kare ta daga fitina, Allah ya buɗe albarkar ƙasa da muke ta addu'a kullum, Allah ya warware muku matsalolin ku, ku gwamnatoci ku samu daman tafiyar da ayyukan ku. To kun rufe. Waɗannan addu'o'i ma ba za ku same su ba. Babu wani mutumin da zai yi tahajjud yayi kunuti bai sa ƙasar nan cikin addu'a ba. Wala babu wannan musulmin. Duk kowane musulmi da kasa yana da wannan kishin, sai ya sa ƙasar nan, sai ya sa jiharsa, sai ya sa ƙasar a cikin addu'o'insa. Yanzu duk an rufe. Saboda ni tsoron da nake ji shine kada masu azumi su koma kuma suna addu'o'i akan gwamnatoci. Maganar gaskiya ne, ba maganar ɓoye-ɓoye. Ya kamata mu gaya mu kada wallahi mutum talakawa su kai azumi su fara addu'a akan ku, don za su ce kun zalunce su, kun hana su. Daga nan wani zai fara addu'a.
Kuma bakunan mun nan da kuke ganin su, in Allah bai karɓi na wasu ba, zai karɓi na wasu. Wallahi billahi, wanda wasu mu sun tsarkaka. Kai, akwai bayin Allah suna nan ma a zauruka, malamai ne, suna nan a zaure, ba wanda ya taba raba su da masallaci sai a wannan karo. Tun da suka tashi, wani ya shekara 70 bai taɓa fashin sallah ba. Suna nan a cikin garuruwa, a unguwanni, wallahi suna nan. Bayin Allah ne, ba a jin sautin su. Ba wai irinmu ba ne yan a cika guri da surutu. Suna nan, su suna nan, banda ƙira'ar Qur'ani da karatu da tuba ma Allah da salatoci da tasbihi, ba abin da suke. Ba a ma san da su ba, balle a ba su wani abu. Su suna nan. To irin waɗannan su ne abin tsoro. Wasu su waliyan Allah ne a cikin, suna nan, Allah ya yarda da su. To in suka fara magana, matsala za ta faru. Wannan kira ne, saboda haka gwamnatoci su sani, a gyara wannan al'amari, a duba shi sosai, a kalle shi, a yi tunani, a yi dogon tunani. Tunda dama tun farko ma ba a shawarci malaman addini ba. Ni dai na jaddada wa mutum, ni ban san wannan labarin ba, ni ba wanda ya shawarce ni, ba wanda kuma ya tambaye ni, ba wanda ya tambaye ni cikin masu mulki, ba wanda ya tambaye ni zai rufe masallaci, ba kuma wanda ya shawarce ni, ba wanda ya nemi magana ta ko ra'ayina. Da haka ina ganin da an nemi ra'ayoyin malaman addini, watakila da an samu sauƙi, in dai za su tsaya su faɗi gaskiyar su malaman. Ni dai ban sani ba ko an nemi wasu, amma dai ni kam wallahi ba a nemi ba, wallahi ba wanda ya min magana. Saboda haka dole ya zamanto a duba lamarin, a kalla. Yauwa, ko su haramin ai yanzu sun fara tunanin fa abin fa ya zama abin nan. Sau haka yanzu da ma'aikatan masallaci da wane ne, ana shiga ana sallar juma'a, ana tarawihi, ana sauran salloli. Jama'ar gari ne dai ba abin nan ɗinsu ba. To kaga mu ma nan ya kamata a dubi wannan al'amari.